Cewa wani mutum ya soya wata ƙaramar yarinya a kasko ya cinye. Mushen tsuntsu ya faɗo daga kan wani, mushen tsuntsu ne ya faɗo. Misali yanzu a ce mutsan tsuntsu zai faɗo a nan gurin, mutane guda biyar ne suka je kan wannan mushen tsuntsun suka yi wawa. Mushe ne na tsuntsu ya faɗo, amma an faɗa a kan shi ana wawa za a ci. Don girman Allah mu gaya, a ina ne ake wannan yanzu? Akwai? Ashe rashin godiyan Ubangijinmu ne yasa ba mu gode wa Allah ba. Talakawa a lokacin suna menene? Gasa kare, su tono matattu su cinye. A je makabarta an binne gawa, a tono gawa a cinye gawa saboda tsananin yunwa. Dan girman Allah ku gaya min yanzu ina ne aka taba tono aka ci? Tsakanin da Allah, kowa ya gan mu a nan cikin masallacin karkar ɗinmu ya gan mu lafiyayyu. Haka ne tsakani da Allah. Duk yadda kike maganar talauci ba komai, da izinin Ubangiji an ci, mun gode wa Allah. Ba mu gode wa Allah ba? To matsalar mu kenan, rashin godiyar Ubangiji, ba mu gane Allah ya mana ni'ima ba. Idan ba muna jin irin wannan tarihin ba, ba za mu gane cewa Allah subhanahu wataala ya yi mana ni'ima ba. A cikin shekara ta 462 an samu hauhawan farashi mai tsanani a Makka. Abinci ya gagara. Wannan yasa sarkin Makka ya sayar da rigar Ƙaba. Sarkin Makka dan yunwa sai da ya sayar da rigar Ƙaba da indararonta da kuma ƙofar shiga Ƙaba ya siyar. Shi ma sarkin Madina da ya samu irin wannan matsalan sai ya sayar da fitilun masallacin Annabi. Yanzu yunwa tun da muke wannan fanka an kunce su an siyar. Wannan fitilun yanzu muna mana ana ta kai komo, za a je ne ga inverter, ana tunanin za a je ne a je a nemo meye generator a zo a kawo. Ga munan muna zaune har muna complain akwai zafi akwai kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? Sa'annan ya kamata mu sani cewa rayuwa idan Allah ya mana ni'ima mu gode masa. A garin Misira an samu hauhawan farashi mai tsanani. Mutane a wannan shekarar sun ci karnuka da mushe, an riƙa sayar da kare dinari 5 a lokacin. Wata katuwar giwa ta faɗi a wannan yanayin, katuwar giwa ta faɗi, giwa ta mutu. Muna ganewa, aka hau kanta tana mushe, aka yi wawa a kanta. Dabbobi suka ƙare, ya zama a dokuna uku suka rage a cikin wannan fadan nasa. Dokuna uku, dawakai na fada sai da suka ƙare, saura dawakai uku. Wata rana wazirin Misra ya sauka daga alfadarinsa, sai yaransa ya sha'afa daga alfadarin. Muna ganewa, ya sha'afa saboda illar da yunwa ya yi masa. Yana nan an ba shi gadin alfadari, amma yunwa ya kama shi sai ya sha'afa an ba shi gadin alfadari, sai ya manta ya rabu da shi. Sai wasu mutane uku suka kwantar da wannan alfadarin, suka yanka ta, suka cinye ta, aka kama ta aka tsire ta. Wannan da aka zo aka kama waɗanda suka kwantar da alfadarin sarki, sai aka zo aka tsire su. Kafin gari ya waye ba a samu nama a jikinsu ba, kawai sai kasusuwa an cinye saboda yunwa. Saboda yunwa. Mun gane wannan? Saboda yunwa. Sannan Larabawan ƙauye idan suka shigo gari lokacin, dan suka shigo gari dan su sayar da abu, ba sa shiga gari, a bayan gari suke tsayawa saboda tsoron kar a cinye su. Har ya kai ba a iya binne matattu da rana. Da rana mutum ya mutu ba za a iya ɗaukansa a kai shi makabarta a je a binne shi da rana ba, saboda ana tsoro akwai 'yan ta'addar da suke gefe, idan aka je aka binne shi za su bi wannan gawan su je su cinye naman. Za su bi gawan su je su cinye naman. So sai dai an sace mutane kafin a ɗauki gawa a je a binne ta. Muna ganewa? A cikin ƙarni na biyar an samu hauhawan farashi. Wasu daga cikin garuruwa musulmai kamar Misira, mutane da yawa sun halaka, har sai da ya kai ana cin dabbobin da Allah ya haramta a ci saboda tsananin wahala. Aka yi ta mutuwa a cikin watan wannan, a wannan shekaran, a watan Safar kawai an samu mutuwan mutane saboda yunwa kusan 130,000 aka saboda yunwa. Mutum 130,000 a wannan lokacin suka kwanta dama suka mutu saboda yunwa. A shekara ta 718 bayan hijira, a cikin watan Muharram, an samu kabarin an samu watan labarin hauhawar farashi mai tsanani a garuruwa da ke tsibirin Larabawa da gabashin Sangaye da Mansul, da sakamakon ƙarancin ruwa, har sai da mutane suka koma suna cin sandararrun halittu, busassu sandararrun halittu, saboda yunwa ya zo suna ci da dabbobi. Sai da suka siyar Yaransu, suka siyar da iyalansu, suka siyar da ƙana dabbobinsu, komai aka siyar. Ana sayar da ɗa yaro lokacin za a sayar da shi a dirhami 50 ko ƙasa da dirhami 50. Ya zama ta ko ana cinikin yara, idan kana da yara za ka cire su ka siyar saboda ka samu, har dirhami 50 ake sayar da yaro lokacin. Sai mu duba mu gani a Najeriya, sai mu dawo mu yanda muka yi rayuwa. Wannan mun ɗan ji tarihi kaɗan ne daga mutanen da yadda suka wahala saboda yunwa. Ashe yunwa ba daga kanki aka fara ba, ba daga kaina aka fara ba, kuma a Najeriya aka fara ba, a Bauchi aka fara ba. Ashe akwai tarihin yunwa mai tsanani da aka taɓa yi. Akwai tarihin yunwa mai tsanani. Na faɗa, na sake na faɗa, duk yunwa dai a Najeriya da yunwa dai ba taɓa yunwan da mutum zai ɗauki ɗansa ya soya ya ci ba. Ko kun taɓa yi? Kun taɓa jin labari? A ce saboda yunwa mutum ya ɗauki ɗansa ya soya ya ci? Ashe sai mu gode ni'imar Ubangiji. Ashe rashin godiyan Ubangiji, Allah ya gaya mu idan muka gode masa zai ƙara mana. Ba mu da godiyan Ubangiji. Yaya ne za mu gode wa Allah subhanahu wataala? Godiyan Ubangiji ba kawai mu ce alhamdulillahi ba, abin da muke da shi mu wadatu da abin da muke da shi. Mu wadatu da abin da muke da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda, wata rana Nana Aisha tana faɗa ta ce, mun san waye Nana Aisha, mahaifinta shine Sayyidina Abubakar. Tana ba wa sauran mata labari, ta ce a jahiliya ya mallaki uqiya dubu so dubu. Babanta multi-billionaire ne. Shine wanda ya fanshi Bilal mai kiran sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Annabi, shi ya fanshi Bilal da kuɗi mai dumbin yawa. Amma ta ba da labari ta ce a ɗaki a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zauna wajen wata 2 zuwa wata 3, daga dabino sai ruwa suke ci. Wata rana Sayyidina Umar yana kuka, hankalin shi ya tashi, ya ce wanda farar jakada wanda aka bashi dakon musulunci ya zo shi ne yake wahala haka? Dan ya kwanta masa da hankali ya ce akwai maƙotansa da suke bashi nonon dabbobi yana sha. A cikin yanda yake a wannan wurin da Sayyidina Umar wata ran ya zo ya gan shi, ya duba inda yake kwance, ya kwanta a tabarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tashi jikin shi yayi zane. Zane jikin shi yayi, zane jikin shi yayi saboda wahalan kwanciya. Ga azaba ga wahala. Muna gani hankalinsa ya tashi, ɗakinsa ya duba gidansa karkar babu abin da zai ci. Sallallahu alaihi wasallam. Kina ganin dangata ne Allah ya baki ci da sha? Kina ganin wannan ne ba zai sa ki gode wa Allah ba? Ke ba kya ganin yanzu akwai tashin hankali a cikin rayuwar da muke yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam bako ya taba zuwa masa, an yi bako, ya ce yana so ya ga Annabi. Aka nuna masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya duba ya ce masa ina yana so ya zama bakonsa ya sauka a gidansa. Annabi gidansa karkan banda ruwa babu komai. Sallallahu alaihi wasallam banda ruwa babu komai a gidansa. Ya zo masallaci ya nemi alfarma, ya ce waye a cikinsu zai iya sauke masa bakon? Wani mutum ya ce shi ne. Da ya ɗauke shi ya dawo ya kawo shi gida, ya ɗauko bakon ya kawo shi gida, ya tambaye matan, ta ce gidansu babu komai sai abincin yara da ya rage. Gidansu babu mene? Gidansu babu komai da za a ci sai abincin yara da ya rage. Sai mijin ya ce mata ki ruɗe yaran, ki lallaɓe su, ki lallaɓe su, su kwanta su bacci. Ta yaudare su, ta yaudare su, ta yaudare su suka bacci. Ya ce ta ɗauko abinci, ta ɗauko abincin, aka kunna fitila, aka gyara abincin a tire aka kawo. Kar ku manta, mijin bai ci ba, matar bata ci ba, yaran ko za su wato yaran ma sun tafi saboda karamci, saboda su faranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai. Aka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wannan bako ya zo aka kawo abincin. Fitilan da aka sa, bayan sun yi bismillah kamar za su kai hannu su ci abinci tare da bakonsu, kawai sai suka kashe fitilan. Ana hira babu, yana ci yana ci, ashe shi kaɗai yake cin abinci. Sai ya ci abincin. Da washe gari da ya koma, sai da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin irin karamcin wannan mutumin, irin karamcinsa. Har ya tafi bai san an yi ba. Shi bai san su ba su ci abincin ba, bai san wannan kawai an yi style ne kawai saboda ya ci ba. Amma yau ke kin ci masara kin gama baza mijinki a unguwa tas. Ko ina kika shiga za ki riga gaya wa mutane cewa mijinki bai baki ba, da muna cin shinkafa ya koma akan wannan ma wata zaki bari. Kina cin abinci so uku, an fara cin so biyu, so biyun nan zaki koshi ba wai ba zaki koshi ba, amma wallahi akan wannan abinci sai kin kashe aure. Ki je ki ɗebi labari kina kaiwa matanmu saboda tsabarage rashin godiyan Ubangiji, rashin godiyan Ubangiji. Yau gashi nan a layi kawai za a raba 10,000. Na rantse muku da Allah wata tana da abin da ya fi 10,000. Mata nawa ne suka mutu a layin roƙo? Mata nawa ne suke tashi su ɗauki bucket? Muna ganewa? Mata nawa ne su tashi su ɗauki bokati? Mata nawa suka yi wannan?
A nan Central, an samu matar da ta je Central, muna ganewa, ta je Central tana cewa mijinta ya rasu ya bar mata marayu. Batan basira, ta manta wai abokin mijinta yana sai da abu a Central. Sai ya ji muryarta, ya daga ido, ya ce, "Wacce, yaushe wani ya rasu, yaushe?" Sai ga ta abun kunya a kasuwa. Mata nawa ne ake kama su da sata a kasuwa? Guda nawa ne? Wallahi muna wahala saboda rashin wadatar zuci. Muna gane wani surutu kar ya min yawa. Halinmu ne, mu ne muke yi, ai ba wasu ba ne, mu ne masu halin. Yawa, kin ji na wata, an faɗa na wata ne, ke ma da naki style din yana nan. Ba a gidan mijin naki ba ne a kawo abinci a buhu ki sace ki je ki sayar ki sai zani? Ko ba ke bace? Ki sace ki zuba da shi, ko ba ke bace? Ba ke ba ne yake kawo riga ya ajiye ki zara kuɗi a cikin kayansa, ko ba ke bace? Kowa da irin nata style din ne. Ba ke bace ana cikin gidan haya, miji na zaune, kina bin wanda yake kace fa ne ma, kina karkada ido, "Baban Musa, sanda zuwa, ina kwana?" Ki karɓa musu leda ki kai saboda a san muku kankana. Ko ba ku ba ne? Surutu ya yawa. A Najeriya a 1998, a 1998, wacce ta rayu a 1998, a na ga sabbin fiska ne, ƙananan yara ne, ba su da yawa manyan. Amma akwai wacce 1998, akwai wacce take ta ɗan yi girma nan? Akwai? Akwai ko? A 1998 za ki iya tuna nawa ne buhun shinkafa? In ji wa? Ba ki san 19 na? Wane mutum? A 1995, a 1998 buhun shinkafa naira 2,500. Naira 2,500 buhun shinkafa a 1998. 2,500. A 2015 buhun shinkafa naira 10,000. 2015 ko? A 2023, last year kenan, an sayar da buhun shinkafa naira 50,000. A wannan shekara da muke ciki an sayar da shinkafa naira 80,000, Caroline. Naira 80,000 wannan shekara an sayar da shinkafa. Litan mai, lita na man fetur a 2015, 2015, shekara ta 2015 ko, litan mai naira 80 ne da bakwai, bai kai naira 100 ba. Litan mai bai kai nawa ba, bai kai naira 100 ba litan mai. Wannan yana nuna mana arziki gaba ɗaya na waye? Na waye? Yau da aka zo litan mai kafin a hau wannan mulkin, litan mai dubu, ina jin ko 100,000 ne da wani abu, kusan 200 ne ko 190 something ne. Ko haka ne, Abu Khadija? 190 something. Haka ne ko? 190 something, ita 95, 96 ko 97. Sai gashi ya yi shooting daga wannan da aka cire tallafin mai, sai da aka kai shi 600 da wani abu. 600 da wani abu. Haka ne? Ba ma siya? Ba mota muka zo ba? Wanda suka zo a mashin suna nan nan. Haka ne? Arziki na Allah ne. Sannan abubuwan da suka jawo hauhawar farashin na a Najeriya, bari mu duba mu gani menene wayannan abubuwan. Na farko, abubuwan da ake shigowa da su daga waje sun fi wanda da ake yi a Najeriya. Abubuwan da ake shigo da su daga ina? Daga waje, daga ƙasashen waje, ya fi abubuwan da ake a Najeriya. Bayan wannan, 'yan Najeriya mu kuma mun rena abubuwan da ake mana a Najeriya, mun fi son na wajen. Mun gane wannan? Abubuwan da ake shigo mana da su na waje ya fi yawa. Yau a Najeriya nan, hatta tsinken sakace, toothpick ko? Shine tsinken sakace, akwai wacce in kika bata na Najeriya ba za ta yi amfani da shi ba. Ta fi ƙarfin ta yi amfani da tsinken sakace na Najeriya. Tsinken sakacen da za ta yi amfani da shi shine na ƙasan waje, sai an je an duba na ƙasan waje. Haka ne ko ba haka ba ne? Wayanda suke kawo kaya daga ƙasan wajen nan, dole za su cire custom duty, za a cire kusan jirgin sama, za a cire kuɗin clearance, za su cire ribansu, za su cire wahalhalinsu, za su cire kuɗin hotel, za su cire komai. Kyauta za su kawo mana kayan? Ba zai tsada ba? Kafin lokacin da aka ce mu fara cin shinkafa, lokacin da Buhari ya ce a koya noma a Najeriya, lokacin ai ina kike ganin shinkafan gida? Ba Caroline ake ci ba?
Caroline ake ci lokacin. Kafin a rufe boda, akwai mutane da da yawa ya musu wahalar rayuwa lokacin. Ba su saba da shinkafan gida ba, za su iya ci ba. Ba su saba da shinkafan gida ba, ba za su iya ci ba. Mun gane wannan? To wannan abubuwan ya kamata mu mai da hankali mu kula. Mun gane wannan? Wannan kenan. Abin da ya biyo baya, zani wannan idan aka baki, idan ba mai kyau ba, ba za ki amfani da shi ba. A cikin wannan muke kai kanmu inda Allah bai kai mu ba. Akwai 'yan karya balance, 'yan ciryan wara. Kina so ki je bikin da ba na dangin ku ba, bikin da ba shine ba, ki je ki ɗauki zani da yafi ƙarfin ki, ki ci bashi. Yau mata nawa ne suke mutuwa da bashin da ba za su iya biya ba? Na san matan da ta rasu a Federal Locus, ta rasu ana binta bashi miliyan 11, gidansu ba wanda zai iya biyan 100,000. Miliyan 11 ke binta bashi gidansu, wallahi karkam gidansu ba wanda zai iya biyan bashin 100,000. Me ta siya? Ta siya gwal, ta siya zani, ta yi waye, ta yi waye. Ta mutu ta tafi, ga uban bashi a kanta. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Ba mu ne ba. Idan aka yi biki yanzu za a yi biki, za ki ga an taru, ga mutane an taru ana biki, ga muna an taru gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? An taru ana biki. Idan an zo ba zani ake duba ba a ga 'yan class a nan? Za a je a yi kifi, a yi nama, a yi kaji, a yi waye. Talakawa sun zo wanda ba su taɓa ci ba, sun dare wata shekara 3, shekara 4 ba ta ci nama ba. Waye kamata a bawa? Ba su ba? Ko ba su ba ne? Amma idan aka zo, wayanda suka sa zani mai kyau, VIP suna zaune daban, su za a ba su mai kyau. Idan aka ba su wannan mai kyau suka ci. Muna ganewa? Gaskiya matan unguwan nan baku da da'a. Allah ba wasa ba. Ke ma da ke magana waye ke ki? Na ce ki mun magana ne? Ko na ki ne? A kama baki a shiru ma ya gagara? Idan aka zo mata da suka zo suka taru, misali mata sun zo sun taru, sun zo sun zauna, kika zo baki suka zo, wanda ta ci naman da ta daɗe ta ci kaza, ta ci naman shanu, ta ci naman akuya, ta ci waye, wallahi idan ta tashi bikin da har abada ba za ta manta shi ba. Za ta riƙa sa albarka, ta ce na tuna bikin wance da muka je, wallahi ba wulakanci, naman da aka ba mu Allah ya musu albarka. Sai ki ga murnar da ta yi, Allah ya sake buɗa muku ba ku zata ba. Haka ne, kin ɗauka kin ba mu wanda zubar da naman ma suke a gidansu, naman ma a cakala a cakala a zubar, a ɗeba a ba wa kare, sai an cakala tukunna a kwasho a zuwa zuba da shi. Wanne ne muke yanzu a cikin wannan ne muke so Allah ya buɗa mana? Kina da masu wanke wanke da shara, ki zauna da yaranki kuna cin nama kuna cin kifi a karkar zuwa ba su. Almajirai na bara abincin da ba za ki ci ba, yaro ba haka za ki ɗauka ki ba su, kuma kina jin daɗin yin haka. Ba za ki bayar ba fa, tuwo da miya da za ki cire kwano ɗaya ki ba wa wanda zai ci ki samu lada, baki wannan ba. A zamanin Banu Isra'il, matan da ta je ta cire takalminta huffinta ta ja ruwa ta ba wa kare, ba ta fa daina karuwanci ba. Ba tuba ta yi daga karuwanci ba, ina son ku gane. Ba fa cewa ta yi ta tuba daga karuwanci ba Allah ya bata aljanna. A'a, tausayin da yake ranta da Allah ya ga wannan tausayin da gaske take yi, ta tsiratar da wannan dabba, Allah ya bata aljanna. Allah ya yafe mata saboda zuciyanta ɗaya. Akwai matan da makotanta tana sallah, tana azumi, tana ibada, tana komi, amma ba za ta tafi aljanna ba saboda cutar da makotanta da take yi. Akwai matan da saboda kyanwa za ta futa. Ke baki cutar da mijinki ba, ki tambaye kanki. Idan yanzu aka zo aka tambaye ki, kina ganin wannan Allah bai isa ya punishing ɗin mu a kansa ba? Zamantakewan auratayya ki wani iri kike yi? Tambaye kanki. Wani iri kike yi? Akwai tsoron Allah a cikin zamantakewan ki na aure yau? Tambaye kanki. Tambaye kanki. Mata nawa ne suka ha'ince mazajensu da zina? Mata nawa ne suka ha'ince mazajensu da maɗigo? Mata nawa ne? Sun fa girga, suna nan da yawa. Suna nan da yawa. Yau idan muka zo, za ki ɗauki abin talla ki ba wa ‘yarki ta je ta kawo kuɗi na lalata ta baki, ba za ki tambaye ta inda ta ke dai kawai burinki a ba da kuɗin. Wata uwar ita take zuwa wurin bokaye su ba wa ‘ya'yanta layu, su ba wa ‘ya'yanta abin tsubbu da za ta je ta ta zina. Wata ita ke zuwa asibiti ta kai ‘ya'yanta a musu family planning kar su yi ciki. Ta kai ‘ya'yanta kar kai yaran su yi ciki. Wanne ne ba a yi? Ke kina ganin wannan Allah bai isa ya hukunta mu akan wannan ba?
Duk zamanin da aka yi abubuwa da aka yi, aka kifa su, a zamanin nan wanne ne bai? Wallahi har da ƙari a zamanin nan. Mun gane wannan? Idan aka ce mu ƙirga ni'imar da Allah ya mana, mun isa mu ƙirga? Za mu iya kirgawa? Ba za mu iya ba. Renon ƴaƴan da Allah ya baki amana ma baki iya su ba, balle zaman auren da za a ɗauka. Ke ne kike ikirari wai an miki auren soyayya. Auren soyayya wata 2 an kore ki. Wata 2 an kore ki. To ina soyayyar ƙaryar take? Soyayyar da babu Allah a ciki haka za ta ƙare. Haka za ta ƙare. Yau in an ce ki je ki bincike kanki karan kanki ba akwai matsala. Muna gane wannan? Abu na biyu shine ƙaruwan yawan mutane a Najeriya ya kawo hauhawan farashi. Da a 1996, shekara ta 1996 ko, population ɗin Najeriya miliyan ne 86. Population mutanen Najeriya lokacin ba ana kimanta, ana kiyasta shi akan miliyan 86. Muna ganewa? Amma yanzu population ɗin Najeriya ya kai miliyan 200. Muna ganewa? Kun ga ya doubling har da ɗori ko? Miliyan 200 ne yanzu population ɗin mutanen Najeriya wanda ake kiyastawa. Mun gane wannan? Wannan population ɗin da muke faɗa da idan mutum ya zo gari, yana zuwa gari a ce bako ya zo gari, zai nemi hakimi ko ya nemi sarkin gari ko ya nemi limami, ko idan ya je ya neme shi, har fili za a bashi na noma. Haka ne, a bashi filin noma, a bashi gida ya zauna. Yanzu da idan kika lura, tsohon kamfanin nan, na san lokacin da tsohon kamfanin nan gefen jeji ne, yanzu ina jeji a nan? Bolan da kika sani a tsohon kamfani ina yake? Akwai? Duk ya cike. Yanzu an dawo inda ba kike gani bola ne, yanzu ana zuwa ta. Muna gane wannan? Saboda population ya yawa, babu. Babu. Muna ganewa? So wannan ya kawo, shi ma yana kawo hauhawan farashin. Mun gane wannan? Haka ne. Population ya karu, mutane sun karu. Mun gane wannan? Sai abin da ya biyo ba shine ta'ammali da riba. Ta'ammali da riba. Yau ana ta'ammali da riba wanda mata ba mu san ma muna riban ba. A cikin gida kina riba. In aka ce za a yi topic ɗin riba, topic ne mai zaman kansa shi karan kanshi. Wallahi tallahi sai kin ji tsoron rayuwa karan kanki. Yanzu da yawan mu idan muka hau mashin, malamai, in kika hau mashin yanzu ko kika hau keke, idan babu canji, mai napep ɗin ne ko mai keke zai je nemo canji, kina tsaye. Abinda malamai suka ce, wannan tafiyan da ya riba ya shiga. Ke ce ya kamata ki je ki nemo canji, ba shi ba. Ke ce ya kamata, ba shi mai abun hawa zai nemo canji ba. Mun gane wannan? Amma guda nawa ake? Ke kin taba zama mai ma mai shi ɗin yake zuwa ya je nemo canji ba? Ba mai keken yake zuwa ba, saboda ba mu sani ba. A gida yanzu misali, na zo na aura masara na baki, zan baki masara mudu ɗaya, sai ki ce mun idan kika tashi kawo mun fa ki ƙara mun gwangwami ɗaya, riba ce. Mata ba sa yi? Ba sa yi? Ki ce a mudu ɗaya kika bata, amma gaskiya in zaki damun da shi ki ƙara mun gwangwami ɗaya, ta yadda saboda ba yadda za ta yi. Ta ƙara miki. A lokacin da Najeriya nan aka zo aka je scarcity kuɗi, mun san lokacin da aka yi scarcity na kuɗi ko? Ba an yi scarcity kuɗi ba, kuɗi ya yanke ko? Lokacin da kuɗin nan ya yanke, me ya faru? Idan aka kawo kuɗi, za a baki ₦10,000, sai a ce ki ƙara 500,000 a kai ko nawa? The same kuɗi ne, kuɗi iri ɗaya, idan an ɗora sisi akai iri ɗaya, kuɗi sunan shi naira. In aka ɗora naira, aka ɗora kuɗi akai, ya zama riba. Amma lokacin haka aka dinga karɓa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wayannan shine ƙanana ƙanana na namu na yaku bayi da muke yin riban kenan. Kin ɗauka in an ce riba, za ki ɗauka manyan mutane ne suke riba, ke ma baki san kina yin riban ba. Sai mu yi magana na manyan mutane. Ya suke yi su? Ya suke yi? A je banki su je su karɓo kuɗi da za a sa interest ɗin riban. Idan aka sa interest a wannan kuɗin ya ƙaru, za su je China, za su je Morocco, za su je ina, su je London, America, su je ina, su je su siyo kaya su kawo. Idan suka kawo, banki ta ɗaura musu kuɗi, za su sayar da kayan da arha ne? Da arha za su sayar da ita? Dole tun da an sa musu kuɗin riba, haka za kuma kuɗin riba baya albarka, al'amarin riba baya albarka. Ta'ammali da riba, Allah ya tsine wa ta'ammali da riba. Mun gane wannan? Wannan shine matsalar. Mun gane wannan? So ya kamata a gane, a gyara wannan, musamman me muke ciki a rayuwa. Sannan sai abin da ya biyo ba shine Mata suna zaune su ma a gida, ba suna riban ba. Kina ba da bashi kawai, ki ɗauka, kina ba da bashi 10,000, in za a da shi a baki 2,000. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, kina zaune kina adashe, kina zaune kina adashe, sai ki ce idan aka yi adashe 100,000 farko da aka zuba, duk matar da ta zuba 100,000 naki ne. Haka ne? Zubin farko naki ne. Ba wai fa za ki cire, a ki ce za a cire kuɗin moto ko kuɗin da za ki je ki kai, ko a ce kuɗin kati ko waye waye, ki ce eh za ki a baki ₦1,000. In aka calculating mutane nawa ne suke yi, a cire min kaza na kuɗin kati ko na kuɗin ajiya ko na, a'a, kuɗin da aka zuba ₦100,000 na farko idan an zuba naki ne, duk mata ta zuba 100,000 naki ne. Kina zaune. Businesses nawa mata yau suke yi? A businesses nawa mata yau suke yi? Business ɗin da ban san kanshi ba, da riba a ciki, babu riba a ciki, ba abin da ya dama mata, kawai dai ta samu kuɗi. Ba a binciken malamai a samu meye mafita. Mun gane wannan? Sannan tashin farashin dala. Dala idan muka lura wata irin kuɗi ne wanda ake amfani da ita duk duniya. Idan yanzu zaki je Maka, Maka yanzu idan zaki je, ba za a ɗauki kuɗin Najeriya a baki ba, dala za a baki, saboda kuɗin Najeriya ba zai miki amfani a Saudi ba. Haka ne ko? Dala za su baki daga Najeriya idan za a baki dala. Mun gane? Kin biya kuɗin Maka, kuɗin da za a baki yi guzuri da shi daga Najeriya ba za a baki naira ba, dala za a baki. Idan aka baki dala sai kin je tukunna a jiya, saboda kuɗi ne wanda ake amfani da shi. So idan dala ta tashi yana affecting ɗin kowa. In dala ta tashi yana affecting ɗin kowa, saboda kuɗi ne wanda ake amfani da shi duk duniya. Mun gane wannan? Shi ma yana da cikin abin da yake sa hauhawan farashi. Sai yawaitar masu samun kuɗi da sauƙi. Ya idan muka lura lokacin da sojoji suke mulkin Najeriya, ai ba a samun kuɗi barkate. Ana samun kuɗi barkate? Ba a samu. Da aka fara siyasa, kansila da kuɗi a hannu, ciyaman da kuɗi a hannu, woman leader da kuɗi a hannu, 'yan siyasa da kuɗi, kowa da kuɗi a hannu. A zo a ɗiba kuɗi yanzu a bayar a nan Wuntin Dada ko a bayar a nan Tsohon Kamfani, a ce an ba ma women leader miliyan 2, miliyan 3, ta kira mutane, sai ta ɓoye miliyan 2 ta fito da 500. Ko ba ka bane? Wanda suka taya ta ta ba su 500, wanda za a raba mutane a raba 500, ta ɓoye miliyan 2. Wannan ya sa komi idan ya tashi ta ga kuɗin banza, ya ga kuɗin banza. Haka ne ko? Saboda kuɗin ya yi yawa, ya yawaita a hannu. Saboda haka wannan ya sa ana abin da aka ga dama. Mun gane wannan? A sa mota miliyan, ki ga mutum yana shigan motar miliyan 500, mota ta miliyan 500. Ki ga gida a gina ta a manta za a mutu. Yawaitan kuɗi ne. Idan ke ba za ki siya ba, idan aka je kasuwa, ana zuwa kasuwa ko ba da kuɗin kawai za su yi su siya. Saboda haka 'yan kasuwa ba su damu da talakawa ba, sun san dole za a zo a siya. Ɗazun da na fara cewa muka yi lokacin da wancan mutumin ya ce su ja daga nama, kar su siya nama. Menene? Waye zai iya yanzu? Idan baki siya ba, masu kuɗi za su siya. Ba za su siya ba? Haka ne. So wannan ya sa yara da za su je su nema sana'a su ma sun daina. Yaran mu za su gama makaranta suna ganin simple money, kuɗi mai sauƙi. Wannan kuɗi mai sauƙin wani irin kuɗi ne mai sauƙi? Kuɗi ne wanda kawai za su je su bi mutane kawai su samo. Mun gane wannan? A wannan ɗan siyasa ne makoci, an je an bi. A lokacin za a zo a yi campaign za a yi, an bi shi. A kina da kowa ya tare a gindin siyasa. Matan mu da mutunci da su kima su, ke ma kin je kina bin kura, ana baɗa miki kura. Saboda ƙarshe ba akan layi akan taliya yanzu a nan matan da suka mutu lokacin da ake raba zakan nan ba kan 10,000 ba ne? Ko ba kan 10,000 ba ne? Ke mutuncin ki bai fi miki wannan 10,000 ba? Bai fi ba? Nan lokacin waya haka za a ɗauka a ɗauke ki a miki tsirara. A miki tsirara. Haka za a zo ana dambe a watsa kuɗi a ita dambe don wulaƙanci. 'Yan siyasa nawa ne yanzu suke shiga mota su watsa wa bayan Allah kuɗi a ita kwashewa, ana dambe ana mutuwa. Ba dan ya yawaita ba ne? Da kin isa ki watsa kuɗi haka? To wannan shi ma dalili ne. Dalili ne da yake sa farashi yake hawa-hawa. Mun gane? Sannan tashin farashin man fetur shi ma yana sa hawa-hawan farashi. Mun gane? Yanzu misali idan aka zo aka ce ba mai ana ɗaukar layi, duk wanda ya samu mai zai ƙara kuɗin napep. Haka ne? Da lokacin kafin wannan gwamnatin mun san idan za ki je Abuja kuɗin mota ₦5,000 ne, ₦4,000. Yanzu ₦10,000 in za ki shiga mota ne ƙarama ₦10,000 ne. Idan sharan ne 9,500 ne. Haka ne? Za ki ɗauki kaya ki kai wurin da ki dawo ba ki ƙara kuɗi ba, zai yiwu?
Zai yiwu? So man fetur kawai ya isa ya sa, ai da man fetur ɗin ya haura shine abubuwa suka haura ai. Gishiri ya haura, magi ya haura, daddawa, har ba fulatana ta gaya miki cewa dala ya tashi.